Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, wato ina cike da wani ƙarin murna ne. Abin da ya sa ce murna, wato Hausawa sun ce in an yi daga daga na ƙurya kasha kashi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato idan mutum yana wa'azi akan addini na gaskiya, to baya da buƙatar ya ƙarya. Amma idan addinin da kake dama ƙarya kake ciki, to dole sai ka haɗa da ƙarya sannan ka riƙa taimakawa kanka kuma ka riƙa taimakon addinin ka da shi, dole sai ka haɗa da ƙarya. To alhamdulillah, a mu a cikin harka ta mu ta addinin Musulunci ba mu da buƙatar ƙarya dan mu gaya ma wani ya fahimci addini ko shiga addini. Ba za mu buƙaci mu yi ƙarya ba, ba mu da buƙatar ƙarya. Muhallin shahid na magana ta, jama'a, ita ce wato Pastor Mamman Mamman an buga, an buga, an buga, an rasa inda za a yi da su Baban Chinedu. Sai aka ce to bari a je a shirya mashi wata ƙarya. To kuma inda suka yi kuskure, they don't know that I'm very very intelligent. Ya za ka zo ka yi min ƙarya irin wannan kawai in rabu da kai saboda kana ganin cewar kamar ni ma tunku ne irin ka? Jama'a, da Allah ina son ku justifying wannan abun, babu musulmi ba kirista. Wannan ne zai nuna musulmi idan ƙaryar nan daga Musulunci take, alama cewar wato Musulunci addini ne da an yi ƙarya. Idan kuma daga Christianity take, za ta nuna maka cewar a addini Christianity addini ne wanda ya an haɗa shi da ƙarya. Jama'a, ku ɗan saurari a wannan bidiyo kaɗan ku ji, ina ɗan tsawo amma bari mu kunna kaɗan.
Da shidda. Sunana Reverend Evangelist Muhammad Muhammad Bishara Dole. Tare da ni akwai 'yar uwa mai suna Promise wa?
Promise. Estefanus.
Promise Estefanus, daga ina?
Daga Adamawa, Ganye Local Government.
Ke 'yar Ganye Local Government ce Adamawa? To, a Promise, a kwanakin baya su Baban Chinedu sun je sun yi wa'azi a Ganye, kuma har ya kai ga cewa kin karɓi addinin Musulunci. Ko haka nan ne?
Eh, haka ne.
Kin karɓi addinin Musulunci a hannun su Baban Chinedu?
Eh.
To, me ya faru bayan kin karɓi addinin Musulunci?
An
A kafin mu ci gaba daga nan, jama'a, kun ji dai abin da ya ce, kin karɓi addini a hannun su Baban Chinedu. To ji Allah jama'a, ku ƙara saurara ku ji kuma ita testimony ɗin da za ta ba da, ku san wani abin shirya mata shi aka yi a baki. Duk zan kawo muku proof. Duk zan kawo muku proof na wannan mutanen. Kai hankali. Yawa ta an sha addini a hannun su Baban Chinedu. Ku san shirya abin akai, bari ku ji. Yanzu ku ji ita kuma da bakinta ƙarshe in aka zo ta ba da labari wa hannun suwa za ta ce ta anshi Musulunci.
Tura ni wani gidan malami.
Me sunan malami?
Abdulkabir.
Abdulkabir. Shi ɗan ina ne?
Ɗan Ganye.
Cikin Ganye yake?
Cikin Ganye yake.
Okay. Ok, to shi Malam Abdulkabir me ya ne miki a cikin wurin gidan shi? Me ya faru?
Ya bani kalmar shahada da wasu abubuwa.
Jama'a, to kun ji ba? Shi ya ce su Baban Chinedu ne suka bata kalmar shahada, har da tambayar ta ko dan ta ansa dai ta ce eh. Ita kuma da aka ce mata a me ya faru, ta ce an kai ta gidan wani Malam Abdulkarim. Abdulkarim ne ko Abdulwaye? Ta ce Abdulkarim ne ina ta ce wai ya aka ce to me ya faru, ta ce ya bata kalmar shahada da wasu abubuwa. Ku ci gaba da saurari.
Wai magani.
Ya baki kalmar shahada da wasu abubuwa magani. Kamar me magani?
Abun baki yake, ruwa ne.
Ruwa ne na rubutu kenan? Ok. Sai ana muku me ya ci?
Ina zama a gidansa, ina karatu a wurin shi.
Kina karatun addinin Musulunci? Ok, a wurin shi. Ok, yanzu shekarar ki nawa?
17.
Shekara 17. Ok, ba ki karasa shekara 18 ba kenan. Ok, Malama Promise, lokacin da ke karɓi addinin Musulunci, wani suna suka baki?
Hafsat.
Hafsa. Ok. To yanzu da kika zo nan bayan mun je bishara can ta yankin Ganye, kin tuba, kin karɓi Yesu Almasihu a hannuna, kuma mun zo nan mun kai ki asibiti, an yi test, an gano kina da ciki. Yaya aka yi kika yi ciki?
Dan malam ɗin ne ya min ciki.
Ɗan malam ɗin da aka kai ki a gidan shi ke karatun addinin Musulunci shine miki ciki. Yaya aka yi?
Wata ranar muna zama cikin gida, sai malam ya ce kowa ya je tafsiri. Sai na ce ni kam ba zan je ba, na gaji, ina jin bacci. Sai dukansu suka fita.
To alhamdulillah, muhalli shahid dai na magana shine dan a kaina dai aka yi wannan bidiyo da ni da Malam Ashaka, dan mu aka yi kirkiri wannan bidiyo ba dan wani ba. To ina so mutane da Allah za ku zama alƙalai a cikin wannan magana. Number one, duk inda muka je muka musuluntar da mutum muna aje record ko muna sawa duniya na gani, akwai videos da ake sawa. Number one, zan ba wa'annan mutanen assignment. Na farko dai ni kafin abu nan magana ta ba ita za a ɗauka ba, amma judging ɗin za a ɗauka. Ni dai wallahi al'azimu ba ma taɓa ganin wannan yarinya ba ko ɗaya. Amma ga inda judgment zai zauna. Ya kamata a samu bidiyo na inda muka je muka musuluntar da ita, ko aka gan mu tare da ita ma tsaye, ko a tsaye ne da mu da ita, ko hoto ko wani bidiyo, tunda wannan abu ne wanda suna propagating addinin su, mu ma muna kare namu. Idan sun je sun yi suna bidiyo su nuna domin su nuna addinin suna ci gaba, mu ma muna yi dan haka. Dan mu in ba dan magana wai da suke attacking suke nuna cewar addinin musulunci na ci baya ba, ba mu da buƙatar mu sa bidiyo, amma muna sawa. A je a nuno bidiyo da aka gan mu tare da wannan yarinya inda muka musuluntar da ita. Mataki na farko kenan. Kun ga aka samu wannan, jama'a, ba mu da ta cewa akwai evidence. Sannan na biyu, Ganye ba ƙauye ba ne, Ganye babban gari ne. Mun je Ganye hakika mun yi wa'azi, amma wallahi mu dai a Ganye babu wata mace da ma ta zo ta anshi musulunci a hannunmu, ko a wani lungu, ko a gefe, ko a cikin taro, ko a wani guri. Kuma Ganye guri ɗaya muka yi taro inda muka zo muka yi wa'azi muka tafi, mutanen Ganye sun sani. To ku mutanen Ganye, in dai wannan 'yan Ganye ce, ya kamata a ce kun santa. Ko a comment section, duk inda kuka haɗu da wannan bidiyo, ku tona asiri in dai kun gan mu da ita ko kuma a hannunmu ta anshi musulunci. Ba mu sani ba, ko maybe kila tana da wani tarihi a baya da ta anshi musulunci a wani guri. Mu dai ba mu da tarihi, ba za mu karyata wancan ba, maybe tunda ba mu da masaniya akai, ba mu sani ba. Amma mu dai ba mu da involvement, ba wani abin da ya haɗa mu da wannan alaka da wannan yarinya, da wani abu da ya haɗa ta da ta musulunta a hannunmu muka kai ta gidan wani. Sannan abu na biyu, tun da muke yawon wa'azin mu kaf ba mu taɓa ɗaukan mace daga wani gari mun kai ta wani gari ba. Ba mu da wannan record ɗin. Wai mu ɗauke ta daga wani gari bayan mun yi wa'azi kin musulunta, sai mu sa ki a mota kamar yadda ku kuke yi. A Fasto Mamman Mamman, ina zuwa kan bayani na ku, ina zuwa kan naku bayanin. Ka san mutum abin da yake yi ga kowa shi yake yi. Ni in particular da ka kama sunana, a sanda ne harkar fim ma ba ni da record ɗin ina ɗaukan mace ina yawo da ita wani gari zuwa wani gari, ba na yi. Idan ka ga mace mun shiga mota ɗaya da ita, aiki za mu je tare, kuma ba tafiya ta bace ba, ko wani abu ne da za a je a yi aiki tare a watse daga gurin aikin tare. Amma ni ban taɓa ɗaukar mace on my own daga wani gari na yawo da ita wani gari ba, na yin wannan, ban taɓa yi ba. Kuma in na yi za a samu record. Duk da zan zo wurin bayanin inda kuka turo ma a yi mun bincike a kaina, waɗanda kuka tattambaya ɗin kiristoci ne ma'aikatanmu, kuka bincike a kaina kuma sun gaya mu. Pastor Bama Mama, kun daɗe kuna circulation ɗin yadda za ku yi. Zan ko zo kuma kan dalilin da yasa kuke wannan. Jama'a, ga inda za a nemi proof da Allah da Annabi. Pastor Mamman Mamman, kai clearing kanka gurin jama'a, ka nemo evidence na inda muka ba wannan yarinyar musulunci, ka nuna wa mutane, ko kuma a je a hira da mutanen Ganye, ba a ɓoye ba, a sa wani kamar yadda kuke wannan drama kun ɓoye ta a gefe ɗaya kuna hira ba. A'a, publicly. Sannan mutanen Ganye dai ba ƙauyawa ba ne ba. Yanzu ku musulmai da kiristan Ganye, wannan ya rage naku. Number one, duk musulmin da ya san mun ba wannan yarinyar, mu da ni da Ashaka, ko a cikin tafiyar mu group ɗin mu wani ya ba wannan yarinyar musulunci tsakanin ni da Ashaka, idan musulmin nan ya rufa mana asiri, shi Allah ya tona mashi asiri. In dai musulmi da ke garin Ganye ya san mu muka bata musulunci, muka zo kuma za mu yi cover up saboda ba mu da gaskiya, har kuma shi ya rufa mana asiri, to shi wanda ya rufa mana asiri, shi Allah ya tona mashi asiri. Sannan duk kiristan da ya san wannan yarinya, ya san ba mu muka bata, da ya san mu muka, ya san mun bata addinin musulunci, ya san a hannun mu ta ansa, shi ma in ya rufa mana asiri, Allah ya tona nashi asirin. Ku fito ku faɗi gaskiya, mutanen Ganye, domin mutanen nan ƙara mu riƙa taka musu birki akan wannan ƙaryace-ƙaryace nasu yawa. Abu na biyu jama'a, gaggaggaggaggaga, wa'annan mutane kun san me yasa suke wannan bidiyo? Daga lokacin da na ɗauko guduma na buga akan Dachomo. Fastar nan mai ƙarya, makaryacin fastar nan ɗan ta'adda. Daga ran da na fito da asirin shi a fili, daga ranar hankalin sai tashi gaba ɗaya. Ba a taɓa mun bincike da Kiristoci suke ta bin bincike na irin wannan lokacin. A jinan a bincika, a kira ni a waya, a zazzage ni, a ce za duk an yi mu. Me za ka yi mun da zai ba da tsoro? To shine ake neman wata ƙazanta ta. To kun shiga cikin harkar fim ma wacce na yi na gama ba ku samo ƙazanta ta ba, ya a harkar da'awa. Ai kuna ɓata kanku lokaci ne wallahi. Mu dai ba mu taɓa ɗaukar mace daga wani gari mun kai ta wani gari, mun je mun aje ta a wani gari, ba mu taɓa yi ba. Kuma na faɗi maka ni ko a harkar fim ma ban yi wannan ba. Na biyu, abin da mutum yake yi shi yake ganin wasu suna yi. Yanzu jama'a, ko da ban ba da labari ba, dan abin akwai rikicin shi da yawa na ɗaukan mata daga garuruwa zuwa garuruwa da yawa, wallahi da yawa. Ni ban taɓa ni da lokacin wa'annan abubuwan saboda ba su ne a gabana ba, addinin ne nake nuna masa cewa ba a daidai suke ba. To amma da bakin shi yanzu kun ji ya faɗa sun ba ta Yesu Kiristi a Ganye. Ku sani wannan ita asalinta Kirista ce. In an mai da ita Kirista, ina buƙata a ɗauke ta kuma a tafi da ita? Ya ɗauko ta kuma ya taho da ita a gidan shi. Dan nan da ku gani hoton na a gidan shi ne a garin Bauchi. Dan yanzu a Bauchi yake zama. Ya taho da ita Bauchi garin shi, gidan shi. Ya zo da ita kuma ya je aka yi mata test. Jama'a, ku duba wannan labari. Yanzu in kuka duba gidan shi, matan da yake ɗebowa daga guri zuwa guri suna nan tare da waɗanda suka yi, musamman waɗanda suka yi converted nan, mata ne a tare a cikin gidan shi. Wannan abin har rikici ya haɗa da matar shi, we have the information, amma ba ma san ma ba shi ne gaban mu ba. Amma tunda ka ɗauko irin wannan fa ba za ka ji da daɗi ba kai ma. Although ni dai I will not concentrate on all this kind of issue na bata suna da waya. Kawai abin da na san na sani shi zan faɗa. Akwai abubuwan da kai wanda in muka ce za mu zo mu faɗe shi ma ba za mu fuskanci harkokin addinin ba. Muna faɗi wa mutane gaskiya, mu zo mu tsaya ƙare wurin ba da labarin ka. Labarin ka yi mana kaɗan wallahi akan da'awar mu, yayi mana kaɗan, bai isa mu tsauna muna ɓata lokaci ba, because mutane already sun san kai mutumin banza ne. Yanzu ka ɗauko mace daga gidansu, daga garinsa a jihar Adamawa, gari ya gari ya Ganye, saboda ta zama Kirista. Wannan fa yake nuna muku yadda suke in sun musuluntar da a in sun kiristantar da mata, sai a ɗebo su, sai a ɗauko a mota. Shi yasa ake tafiya dogon motar nan. Sai a ɗebo su sai a kawo su. Me ake kawo su a yi musu? Gidan shi fa ake zuwa da su aji. Duk wannan ya matsin duk muna da labarin shi, amma we don't have time for that. Abin da kake tunanin kana yi ba shi mu muke yi ba. Zan iya kawo maka, idan kuma ka yarda mu betting akai, zan iya kawo maka pastors 100. Wallahi zan iya kawo ma pastors 100 da video da komai da evidence. Rikicin pastors guda 100 zan iya kawo maka yanzu, wa'inda pastors da ya danna matar ma'aikacin shi, da ya danna matar ɗalibin shi, da ya matar ɗalibin shi ciki, da ya ma ma'aikatan shi ciki. Pastors, case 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 na pastors zan kawo ma 100, amma ba za ka kawo guda 10 na musulmi ba. Ban ce ba musulmi gurɓatacce ba, dole akwai, amma ba za ka kawo guda 10 na limamai dai. Limamai, wai ka ce limami da ya zo, ko da yana, ba za a ce wai bai da ba wani liman mai laifi ba, a'a, amma irin naku ƙazantar da ke cikin naku, wanda Kiristocin sun san gaskiya nake faɗi. Kiristocin sun san gaskiya. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa wasu tafi bincike akan addinin Musulunci su gane gaskiya kenan, su aji addinin Christianity. Wannan barnar taku mu ba ita muke ba. Kuma ba mu ce muku kaf cikin mu babu masu laifi ba, a'a, amma dai ba irin naku ba. Idan an samu mutum ɗaya a namu, za a samu mutum 100, 100 a naku, 100 wallahi. Wannan harkar taku ce, ku ne kuka nuna kuna ɗauko. Yanzu da bakinka Allah ya kama bakinka, ka ce ga ta ka ɗauko ta, kun taho da ita tun daga Ganye, Adamawa State, ka kawo ta Bauchi. Me za ka yi mata, allura ko ne? To saboda ka ƙara binciken lafiyar ta, ka gane kafin harkoki su kankama, shi ne aka je aka yi mata test, shi ne kuke yin test ɗin. Wannan binciken mu in muka ce za mu yi muku ba zai yi kyau ba wallahi tallahi. Kuke da wannan ƙazantar a mamman mamma, ba mu ba. Yanzu dai ga samun ya same ka, ka nemo hoto ko bidiyo da muka yi da wannan yarinya wadda muka yi ba ta kalmar shahada. Mu dai da kai involving, ba mu san case ɗinta ba. In ma tana da case can ko da musulmai ko da wasu mutane, wannan ba mu sani ba. Babu inda ba iya samun gurɓatacce, ko ban ce wai ba zai iya yiwuwa ba, amma ba da mu, mu dai bai yiwu ba. Mu da ka kara a ciki, da ka jona mu a cikin case ɗinka, ba mu jona ba. Mamma mamma, a je a sake wata dabara, wannan dai ba ta yi ba. Eh, a sake wani takon. Mu kullum muna nan muna roƙon Allah, kuma ka sani mutane na mana addu'a. Addu'an nan da mutane suke mana ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Sharrin da kuke bin mu da shi, ba dan addu'a mutane ba da yanzu kun cin mana. Amma in Allah da ba za ku iya cin mana ba. A jama'a.